To yana da magauta, magautan nan ta inda aka sani da ta inda ba a sani ba. Ita ni'ima kamar yadda take, hayakin ni'ima yana ta da tarin ciwon hassada. Hayakin ni'ima yana tayar da tarin ciwon hassada, kamar yadda surar ta magana. Saboda shi Annabi Yaƙub ya ce shi ɗan maki ne ga ɗan adam, kamar yadda Allah ya ga Annabi Adam. To mun ji dai yadda abubuwan sai ya kasance, har da magana jefa shi rijiya da magana tsintarsa. Magana tsinta ɗin nan da aka yi masa wani karatu ne a ciki na ilimi, cewa a tsinci annabin Allah, a jefar da annabin Allah kuma a tsince shi. Kaga a yanzu idan mutum tsintarsa aka yi, a ce wani ai dan tsintuwa ne ma, to kaga magana sai ta hauhawa. In annabin Allah a gaya wa haka, sai abin ya zama ridda. To ba ma Annabi Yusuf ba, Annabi Musa alaihi salam shine ma yake da wajaha irin wannan. Shi kamar ka ce an tsince shi a kwali, shi Annabi Musa. Kaga yanzu idan aka ɗauki aka tsinci mutum a kwali, ai babban magana ce. Eh, to haka Allah yake, sai ya kawo abin da baka kana ganin ba komai ba. Shi sa Fir'auna ma ya dinga maganganu, kai ba a nan muka rene ka ba, kana kaza kana kaza, ya dinga maganganu. To saboda haka Annabi Yusuf shi ma da alayi halin irin wannan ta kasance a tsince shi kuma an sayar da shi, ya zama yaron gida. Kuma daga ƙarshe dai abin da Allah zai yi. Saboda haka mun karanci maganar matar da ya taso a gabanta, wadda kyansa ya ɗau hankalinta ƙwarai da gaske, ta yi abin da dai ta yi na kukkulle ƙofofi, kuma bai yadda ya afka gare ta ba, kuma ta sote masa wato ƙaryar bai ya fi sauƙi. Daga ƙarshe dai Allah ya fidda Annabi Yusufu, amma dai ta ji labarai yawa a kanta. Ta kirawo mata ministoci da manyan mutane, waɗannan mataye, ta ankarar da su fa abin da ta yi haƙuri, ta daɗe tana haƙurin ganin kyawun Annabi Yusuf, cewa so da yawa za ka iya aibata mutum yana kan wani mukami, kai baka san yadda aka yi baka dinga ganin rashin iyawarsa ko gazawarsa bayan kai baka je gurin ba. To irin wannan ta ɗauka ta kirawo mataye, ta ba su abun yanka kamar tuffa da wuƙa, amma manufarta su ga Annabi Yusuf. Ita ce manufar ita wannan mata. Kuma waɗannan mataye tabbas sun ga Annabi Yusuf kuma sun gigice kamar yadda Ƙur'ani ya kawo, kuma sun yayyanke hannayensu, sun yi subhanallah don ta'ajibi, suka ce wannan ma ba mutum ba ne, sai dai mala'ika, mala'ikan ba sai dai zama mai girma. Ta ce to an zo gurin, tun da kun faɗa ka an zo gurin, wannan kyakkyawar halitta ita ce kuke ta zargi na a kai, wato yalumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min ishari ma zuktuhu sabba. Da yawa wanda yake ganin gazawar wani ko sukan wani ko kaza, wala Allah da zai zo masa filla fillan abin, shi ma sai ga tsindima cikin wani abin kuma daban. Sau ta ce wannan shine fa abin da kuke zargi na a kai. To su ma daga ƙarshe dai sun nemi Annabi Yusufun ya afka gare ta ya biya buƙata, ya ce a'a. To kyan ya kai kyau, ya ce ya Ubangiji, ni dai dama za a sa ni a kurkuku da ya fi. Wato wani abin bawa zai iya kai kansa cikin inda ba a kaiwa ma ana tsoron kaiwa, amma hakan tsira ne. Kamar a biyo mutum a guje ana neman rayuwarsa da waye, ana masa kasafi, ya kai kansa police station a lokacin da kansa ai ya fi masa aminci. To Annabi Yusuf alaihi salam, tun da ita waccan mata ta ce in dai bai afka gare ta ba za su sa shi a kurkuku, to sai ya ce ma da Ubangiji, Ubangiji, ni wallahi kurkukun ma ya fi soyuwa gare ni daga abin da suke kira na. Idan baka juyar da ni daga wannan tanadi da kutun gwila da kulle-kulle na mata ba, ina jin tsoron kada in faɗa cikinsu, cikin wannan lamari, kuma in nai haka na jahilci halaran Allah.
Annabawan Allah ko za su saba Allah ba. Sai ce sai zama daga cikin wato masu saba Allah. Kuma take Allah ya karɓi roƙonsa, ya kaddara a sashi a kurkuku ɗin, ya juyar da Annabi Yusuf daga shiga cikin wannan kurkuku, domin shi Allah mai ji ne kuma masani ne. To daga ƙarshe dai shi wannan jagora na wannan gari sai ga ya dace sa Annabi Yusuf a cikin kurkuku. To sai Qur'ani ya ce mana a aya ta 36 ɗin nan, wada kalama ma'ahu sijina fata, sai zamana a lokacin da zai shiga cikin kurkukun akwai wasu samari guda biyu, su ma wata ƙadiyya ta rayuwa ta kaddara za a sa su a cikin kurkuku. Kuma wannan ƙadiyya, ɗaya mutumin daga cikin wanda za a sa su a cikin kurkukun yana da gaskiya, ɗaya kuma ba shi da gaskiya, domin an haɗa baki da wanda yake ciyar da sarki abinci a sa wa sarki guba wanda zai mutu saboda matsalar mulki. A nan wani karatu ne kuma maganan mulki, mulki, mulki. Duk tuggu zai iya yiwuwa haɗa wanda yake neman mulki da kazafi da sharri da tuggu da neman rai, komai zai iya kasancewa. Wa haka afatin tuka silkal ba hubbur asati ashaddi aiman. Shehul Islam yana barin gaya ma wasu abubuwa a ɗabi'ar ɗan adam suna ƙe ƙasar da zuciyar mutum. San shugabanci yana daga cikin babban bala'i. To saboda haka waɗannan samari akwai abin da ya afku gare su, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya ba shi da gaskiya. Wanda aka haɗa baki da shi ya ciyar da sarki guba, shi kuma mai shayar da ruwa ko abin sha na fada shi ne gaskiya ne, kuma ya jiyo labarin. Kuma da ya jiyo labarin ya zo ya gaya wa ainihin sarkin. To kuma kada kai tsammani a sanin ɗabi'a ɗan adam dan mutum ya zo ya ce ma ai wane ya ce ma kaza, wane ya ce ma kaza, wal Allah da shi aka tattauna. Shi mai kawo labari ɗin ma zai iya zama da yake so ya wanke kansa dan a gane ba da shi aka yi ba, zai iya yiwuwa da shi aka yi. To shi sa tsarin hukuma take kame mutane idan an yi laifi, a kama mutane da yawa sai a ci gaba da bincike. In an ci gaba da bincike, mai gaskiya sai gaskiyarsa ta kuɓutar da shi idan hakan ta gangaro. So saboda haka dai waɗannan samari guda biyu shine Alkur'ani yake faɗa a nan, sun shiga kurkuku. Annabi Yusuf ya shiga kurkuku da waɗannan samari. Sai ɗayansu ya ce da Annabi Yusuf, saboda sun fahimci masanin fassarar mafarki ne. Ita sura tana magana mafarki, mafarki, mafarki. Ita surar za ta yi magana mafarkinsa tun a farko, ta yi magana mafarkinsa na taurari, kuma za ta yi maganar fassarar mafarkin da zai waɗannan samari da kuma iliminsa ya fito na wannan fassarar mafarki. Daga ƙarshe wannan ilimi na fassarar mafarki ma ya ɗago shi, saboda sarkin zai yi wani mafarki na wasu shekaru 7 masu na yunwa da shekaru 7 na ƙoshi, na zanganniya bakwai busassu da ɗanyayyu da shanu kan jemammu da kuma ƙosassu. To wannan dai za a yi ta maganar mafarki, mafarki. Shi mafarki a addini abu ne tabbatacce, manzan Allah ma ya yi. To saboda haka ɗaya daga cikin waɗannan samari sai ya tambayi Annabi Yusuf, tunda Annabi Yusuf yana shiga cikin kurkukun, shiga kurkukun bata hana shi ya koma zuwa ga Allah ya ci gaba da kira zuwa ga Allah ba. Kamar yadda ake so duk mutumin da yake na Allah, gwagwarmaya da ƙalubale na rayuwa kar su sa ka bar Allah, domin akan iya shiga ma kurkuku ɗin ba tare da kai ne da laifin ba, kamar yadda Annabi Yusuf ɗin nan ya shiga, kamar yadda wancan mai shayar da ruwa ga sarki ya shiga. Zai iya yiwa ga manyan mutane masu daraja kuma sun kasance a cikin prison, cikin gidan gyaran hali. To haka duka wannan dai shi Alkur'ani wani irin ilimai ne a dundunkule, iya gwargwadon abin da Allah ya kwararo shi ake magana. Saboda haka shi wannan mai shayar da ainihin giya sai ce na yi mafarki na shayar da Gidana na yi mafarki ina matso giya. Giya, an ce giya, mu a shari'a ta musulunci a yanzu da an ce giya, babban abin da zai zo cikin tunanin mutum giya haramun ce, bai halatta a sha ba. To wannan ba a kan doron shari'ar manzan Allah ake magana ba, ana magana a zamanin Annabi Yusuf. Kuma ko a zamanin manzan Allah a farkon shari'a ita giya ba haramun bace. Daga baya Alkur'ani ya haramta ta da wasu matakai har guda huɗu, a hankali a hankali. To saboda haka ɗaya daga ciki da ya ce ya yi mafarki yana matso giya, ɗayan kuma ya ce shi kuma ya yi mafarki yana ɗauke da daro a kansa, akwai gurasa a kan nasa a cikin wannan daro, ko kuma ka kira waina ko burodi. Inda an ce khubz zai iya zama khubza, ko dai gurasa ake nufi ko burodi ko wani abu dai wanda yake an ɗan ɗana shi haka, an gasa shi ko an soya. Saboda haka ya ce a kaina akwai gurasa, ina ɗauke da gurasa, kuma tsuntsaye sun zo suna cin wannan gurasa ɗin. To wannan mai mafarkin tatso giya da wannan mai mafarkin tsuntsaye suna cin gurasa a kansa suka ce, ka ba mu labari na bina bi ta'wili, ka ba mu labarin fassarar mafarkan nan. Tawilihi a nan ana nufin fassarar mafarkai guda biyu, amma yayi lamiri ne na ifradi, amma suna nufin a ba su fassarar mafarkansu. Sai Annabi Yusuf ya ce, suka ce da Annabi Yusuf, inna naraka minal musinin, tabbas mu mun gamsu kana da ilimi, mu mun gamsu kana daga cikin masu iya fassara, shine musinina, za ka yi ihsani wajen fassara mafarkin nan, ka iya. Wato sun yadda Annabi Yusuf ya iya. Ashe kenan a yanzu a cikin al'umma duk mutumin da ya kansa a cikin gidan gyaran hali, in dai shi na kirkin ne, to ya yi haƙurin nan, ya kaɓi kaddara, kuma ya ci gaba da bayyana kyakkyawan halin nan, kyakkyawan hali, sai ya zama na shigarsa ta amfanar da shi, ta amfanar da wasu. Sun ce Annabi Yusuf yana daga cikin muhsinin, wanda suke masu ihsani, masu iya fassara mafarki ko masu amana. Annabi Yusuf ya ce ƙwarai da gaske a aya ta 37 ya ce ai ba ma iya fassara mafarki ma kaɗai na iya, la ya ci kuma ta'amun turzaqani, ai ni ba ma fassara mafarki ba, idan in an jima za a kawo muku abinci da abin sha, ni zan iya ba ku labari nan gaba za a kawo muku kaza da kaza, ba ma magana mafarki ba. Allah yana haska mun gaibin in an jima, ko gaibin baɗi, ko gaibin baɗin baɗin baɗi. Annabi Yusuf ne yake wannan ikirari da nassin Qur'ani. To yaya sayyidul wujud kuma a sanin gaibi? Haka Annabi Yusuf ya ce. Kaga wani karatu kuma yana da fitowa a nan. Ba wanda ya san gaibu hakika sai Allah, amma yana sanar da ita ga kuma wanda ya so shi Allah ɗin. Ta saboda haka ya ce la ya ci kuma ta'amun turzaqanihi, ni ai a matsayina ba wani ma abinci da zai zo muku da za a arzuta ku da shi, illa nabba'atu kuma, sai na ba ku labari bi ta'wilihi, da labarin abincin zai zo. In za a kawo muku dan waken anjima zan gaya muku, in gurasa ce zan gaya muku, in tuwo ne zan gaya muku, ko ma wani iri ne zan gaya muku. Kabala an yi a kaga kabala Qur'ani sai ce Annabi suka ce kuma shi abincin kabala an yi a ce kuma kafin, ba fa sai abincin ya zo zan baku, kafin ya zo zan ce zai zo, kuma sai ya zo. Gaibi ce. Annabi Yusuf ne, bai kai Annabi Isa ba, saboda ba shi daga cikin ulul azam. Shi ko Annabi Isa yana daga cikin ulul azam, kuma Annabi Isa bai kai Annabi Musa ba, Annabi Musa bai kai Annabi Ibrahim ba, Annabi Ibrahim bai kai Annabi Muhammadu Kawai ya ce Annabi Muhammadu ya san gaibu, yana faɗar gaibu, sai kuma wai duniya ta tashi saboda hayaniya.
sallallahu alaihi wasallam.
Ga Annabi Yusuf yanzu, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wili qabla an ya'tiyakuma. Kafin abincin ya zo muku ni zan ba ku labari abincin zai zo. Sai ce amma zalikuma mimma allamani rabbi.
Gaibun Allah ne ya sanar da ni, kar ku tsammanin ni na san gaibu. To ita ma gaibun manzon Allah ai Allah ne, alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi illa man irtaba min rasulin. Wane ne Muhammadul Murtaba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Laula habibul murtaba mani la ma la yurtada wa dinuhu alladhi irtaba yalahu bil azm. Ai a cikin karatu ake karatu, a cikin ilimi ake ilimi, kuma Qur'ani shine littafin ilimi. Saboda haka kaga anan yace zalikuma mimma allamani rabbi. Wannan abin da nake gaya muku, ku sani ku samari guda biyu, mimma allamani rabbi, yana daga abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Inni taraktu millata qaumin, kaga da'awa kenan. Idan kuna so ku zama yardaddu, ku zama Allah ya yarda da ku, Allah da ya sanar da ni sai da ni bana shirka, bana kaza, bana kaza. Idan kuna kan wani addinin da ba na Allah ba, ku bar shi. Ya shigar da da'awarsa a ciki. Annabi Yusuf anan ya shigar da da'awarsa domin ya gaya musu wanda ya sanar da shi, ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Anan wannan nasi yana nunawa kuma idan kuna kan wata aƙida, kuna kan wani addinin da ba na imani da Allah ba, ni fa da kuka ce ina daga cikin musuni na ku, ni tuni na bar irin waɗannan abubuwan ba na yi. Ma'ana kuma ku bari. Kuma ku bari. La yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, waɗanda suka zama kafirai a lahira, to ni ba na cikin su. Saboda haka Annabi Yusuf da awa yake anan ya samu damar yin da'awa. Annabi Yusuf a aya ta 38 sai ce wata ba'atu millata aba'i, ni yanzu na bi tafarkin addinin iyayena da kakannina. Yanzu Annabi Yusufu zai ci gaba da lissafo shi ɗan suwaye, jikan suwaye, ta taɓa kunnen suwaye, yaya silsilarsa take. Sai ce na bi tafarkin addinin iyayena Ibrahima. Shi Annabi Ibrahima kakan babana ne. To ina kan tafarkin Annabi Ibrahim. Wa Ishaqa, na bi tafarkin kakana Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Wa Yaquba, na bi tafarkin babana wato ɗan Annabi Ishaqa. Wato shi Annabi Yusufu annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi, shi Annabi Yusufu alaihi salam. Sai ce saboda haka ni na bi tafarkin wata batu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba, da annabi Yaquba. Wa ma kana lana an nushrika billah. Mu a wannan tafarkin namu bai dace gare mu mu shirka ga Allah min shay'in, daga wani abu, ba wai ahadan ba, shay'in. Tauhidul kirami ne anan, tunda kaji shay'in ta zo, bai dace mu tara Allah da komai ba. Zalika min fadlillahi alaina. Wannan matsayi da Allah ya bani, da ni da mahaifina da kakana da kakan babana, ba ƙarfinmu bane, ba zaɓinmu bane. Zalika min fadlillahi. Ita falala Allah haka zuwa take yi. Zalika fadlillahi yutihi man yasha, wanda iso yake baiwa falala shi Allah. Zalika min fadlillahi alaina, wannan yana daga cikin falala Allah da ya a gare mu, wa alan nasi, da kuma yayi akan mutane, walakinna akasaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawancin mutane ba sa godewa Allah idan Allah ya yi musu falala. Abinda ake nema kullum bawa ya dinga tuna ni'imomin da Allah ya yi masa, sai ya godewa Allah. Allah muna godiya.
Alhamdulillah.
Yawa, domin shi dan adam a kowane lokaci a cikin falala Allah yake, sai dai in bai gane ba cewa ka tashi ko baka da kuɗi, ko baka da lafiya, ko baka da kaza, baka da kaza. Kullum muna gaya ma ƙaramin tunanin ni'ima da za ka yi, idan har ka gane baka da kaza, hankalin da aka baka ka gano kana cikin matsala, wannan hankalin shine babban falalar da aka baka ka gano kana cikin wannan matsala. Wannan matsalar kuma kowace iriya ce.
La ilaha illallah.
Wannan matsalar da kake ciki da tashin hankali da takura da ɓacin rai, kowace iriya ce, in dai har hankalinka ya tuno Kai a cikin matsala kake, to ka samu ni'imar wannan hankalin ne ka gano. Wani ba yadda za a yi ma ya gano, hankalinsa ya riga ya juye, ko da hauka ko kuma da rashin lafiya. Saboda haka Allah ya ce yawancin mutane ba sa godewa. Allah yana cewa yawancin mutane ba sa godiyar Allah. To Annabi Yusufu ne yake faɗar wannan. Wannan duk wa'azin Annabi Yusufu ne ga suwa? Ga waɗannan samari guda biyu, kuma ga duniya gaba ɗaya. Shi sa Allah yake hakaito wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Annabi Yusuf ya ci gaba da yin wa'azi, ya ci gaba da cewa ya ku abokan zamana, ya sahibai sijini, aya ta 39 kenan, ya ku abokan zamana na cikin kurkuku, yanzu in tambaye ku, arbabun mutafarriquna, shin alloli kaman gumaka ko wasu abubuwa da ake bautawa, khairun, su suka fi alhairi a ce an bauta musu, amillahul wahidul qahhar, ko kuma Allah alwahidul qahhar, ɗaya ɗin nan mai rinjaye? Shin a Allah ne fi cancanta a bauta masa ko kuma gumaka? Allah ne. A nan yana auna hankalinsu ne, da'awa ce. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Sai a ajiye wa wato ma'auni akali, wanda ya fito da rana ya fadar da ita, ya halicce mutane, yake amsa addu'a, shi ya fi cancanta a bauta masa. Shin akwai wani Allah tare da Allah? Babu wani Allah sai Allah. To nan ma yana cewa Allah shi ne ya fi cancanta a bauta masa, shi ko kuma gumaka? Annabi Yusuf a aya ta 30 yake gaya waɗannan samari, duk ba cikin kurkuku ake wannan wa'azi. Ma ta'buduna min dunihi, idan ma kuna bauta abin da ba Allah ba, ba wani abin da kuke bautawa kuma bayan Allah, illa asma'an sammaytumuha, sai wasu sunaye kawai na Lata da Uzza ko Hubalu ko Manata salisatal ukra ko Yau Musa ko Iya Kuka ko Nasara ko makamancin irin wannan, illa asma'an sammaytumuha, sai dai sunayen wasu gumaka kawai da kuka sa musu suna, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ta abauta musu a tsira ba. Bari dai in gaya muku ya ku samari, in ji Annabi Yusuf, inal hukumu illa lillah, hukunci baya ga kowa sai ga Allah. Amara, Allah ya yi umarni, Allah ta'budu illa iya, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Zalika dinul Qayyim, zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye. Kaga kira kenan, yana cikin gurgugu amma wazi yake. Wannan la ilaha illallah ita ce addini tsayayya. Walakin akasaran nasi la ya'lamuna, sai dai akasarin mutane bai san wannan ba. Cikin aya ta 40 kenan, ta 41, Annabi Yusuf har yanzu ne ya ci gaba da baza wa'azi. Ya sahibai sijini, ya ku yan abokaina na zaman kurkuku, bari in fassara muku mafarkinku. Ɗaya da gaske yake, ɗaya kirkira ne. Shi za ba a kirkiran mafarkin ƙarya. Kada ka kirkiri mafarkin ƙarya ka ce ka yi mafarki. In aka fassara maka ba daidai ba da tsautsayi, hakan zai tabbata. Kamar yadda ba a san mutum ya da'awar sharaftaka ta ƙarya, eh, to ba a san yin mafarkin ƙarya. To Annabi Yusuf anan ya ce ya ku abokaina na zaman kurkuku, amma haɗu kuma ɗayanku wanda ya ce yana matso giya ɗin nan, fayaski rabbahu khamra, fayaski rabbahu, zai shayar da ubangidansa. Nan rabbu anan ana nufin ubangida. Baba ma yana zuwa rabbu, uwa ma tana zuwa rabbatu. Me abu mai gida yana zama rabbul baiti, kai mai babur yana zama rabbul dabbabati. Rabbu suna ne asalansa Allah, amma yana saukowa ƙasa ƙasa har mai abu ma ana sa masa rabbu. To Qur'ani ne ya tabbatar da wannan, cewa Annabi Yusuf ya ce ɗayan ku daga cikin wanda ya mafarkin nan na gogiya, fa yasqi rabbahu khamra, nan gaba zai yi free, zai kubuta daga kurkukun nan, kuma zai ci gaba da aikinsa, gaskiya za ta yi halinta, za ta yi halinta. Wa amma al-akhar, amma fa wanda ya yi mafarkin cewa akwai daro a kansa, akwai gurasa, tsuntsaye suna cin wannan gurasa, ayya magana ta lalace. Fa yusulabu, za a zartar masa da hukuncin kisa, kuma za a tsinye shi, za a gicciye shi. In an ce taslibi, wato gicciyewa kenan.
Fa yusulabu, za a gicciye shi. Idan an gicciye shi, an kashe shi, fata akulu tayru min ra'sihi. Idan ya mutu ma, nan gaba tsuntsaye za su zo suna cin gawarsa, suna tsatsagar kwakwalwar kansa. To kun ji na fassara muku mafarki, ɗaya zai fita, ɗaya kuma za a kashe shi. To shine sai ɗayan yake cewa shi ƙarya yake yi. Shine a cikin sharhi can cewa shi wanda ya karya mafarkin sai ce ai shi dama ƙarya yake, bai ga wani mafarkin da tsuntsaye suke tsatsagar kansa ba, suke tsatsagar waina ba, masa. Sai Annabi Yusuf ya ce a'a, ai magana fari ita sarki ke karɓa. Qudiyal amru alladhi fihi tastaftiya. Ai an zartar da hukuncin da kuka nemi fatawa, ai an gama, ai aikin gama ya gama. To shikenan, haka kuma abin ya kasance. Yana gama wannan bazara, aka zo aka yi sallama, za a fitar da mai shayar da ruwa, mai shayar da lemo, mai shayar da Maltina. Dan an ce giya dai mun faɗa, mutane a shari'a da an ce giya girim suke kallon abu. Saboda haka to da zai fita, sai Annabi Yusuf ya ce da shi, to kai tunda na fassara mafarki, na fassara maka, wa qala lil ladhi zanna annahu najin minhuma. Sai Annabi Yusuf ya ce da wannan mai shayar da ainihin ruwa, sai Annabi Yusuf ya gaya masa cewa uzkurni inda rabbika, idan ka je nan gaba, ko da sarkin garinku, uban gidanku nan ya yi wani mafarki nan gaba, kaga wani highlight ne ke masa, yana haska masa mustaqbal. Nan gaba za a iya samun uban gidan nan naka da kake shayar da shi, wannan sarki, ko da zai yi mafarki, in ka je ka dan ce gani, in ka je kama a hira ka ce kai, ai a kurkukun nan mun gamu da wani ƙwararren masani mai amana, kaza da kaza, kaɗan kaɗan ambace ni a wurin. To da ya ce a ambace shi, bai baro Allah abun ba, sai aka mantar da shi wannan yaron, sai aka mantar da shi. Ana ladabi ne na halara ta Allah. Ka kalli Allah kurin. Sai tun da ya ce a tunatar a gurin ainihin wani shugaba yana neman taimako kenan, ba na Allah ba, sai Allah ya yi punishment ɗin abu. Ya ce a sai Allah ya mantar da wannan yaro ma gaba ɗaya fitar shi, tun da Annabi Yusuf ya ce a tunatar inda rabbika fa ansahu shaytan, amma ba za a ce Allah ba ne, sai shaytan, saboda aikin kirki ana danganta shi ga Allah, shine ladabi. Aikin sharri ana danganta shi ga shaytan ko kuma ga karan kanka. Shine can Qur'ani babu tanakuri a cikin Qur'ani: ma asabaka min hasanatin min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Kaji irin ilman da wannan sura take kawowa, cewa sai shedan ya mantar da wannan yaro zikir rabbi, ya tunatar da shi ubangidan nasa. Saboda haka Annabi Yusuf sai da ya shekara 7, kamar yadda wasu tafasirai suka yi magana, shine falabisa fi sijini bil asnin. Annabi Yusuf sai da ya shekaru mara mara, bid'a daga 1 zuwa 9 shine bid'a. An gane ko? Saboda haka ya yi shekara 7 ne. To ana nan ana nan kuma shi wancan saurayi ya ci gaba da aikin da yake na shayar da kayan shayarwa ga wancan shugaba sarki. To nan kuma tunda Annabi Yusuf ta mafarki lamarin ya taso, kuma gashi ya fassara mafarki, to wani halarar ta shigo ta cikin mafarkin. Sai wannan sarki ya yi mafarki. Sarki ya yi mafarki, ya ga shanu guda bakwai kosassu, ya ga shanu guda bakwai kanjamammu, ya ga zanganniya guda bakwai koraye, ya ga busassun zanganniya guda bakwai. Kuma ya zo dama yana da malamai na fada waɗanda wani ilimi zai zo cewa so da yawa malamai idan suna ɗan samun alasa a fada ko a wani mukami, ba sa son wani ya zo gurin, ko da an zo da abin da ya fi ƙarfin iliminsu, ya wuce iliminsu, sai su maza su ɓata abin, sai su ce ai wannan abin ba wani abu ba ne kawai.
Duk wannan Qur'ani ya kawo mana irin wannan, ya karanta da mu irin wannan, kuma mun fahimci irin wannan cikin Qur'ani. Saboda su waɗannan malamai na gaban wannan sarki, sarkin zai gaya musu mafarkin da ya ba su da ilimin abin, amma maimakon su ce a nemi wani, sai suka gwasale abin, suka lalata abin da baki, suka ce kai, wannan kawai sururin bacci ne, ba wani mafarki ne wani ma'ana ba. Mu kuma ka san ilimin kololuwa ne, ba ma fasara irin waɗannan abubuwa na shiririta. Haka suka faɗa mana. To duk motsin da za ka yi, shi Ƙur'ani yana magana, yana gaya ma wannan motsin da za ka yi. Wani abin za ka gan shi da siga wadda kamar ba ta da kyau, ma shi Ƙur'ani ya riga ya gaya maka wani abu a cikin ƙarƙashin ƙasa, wani abu ne kuma daban. Saboda haka wannan sarki, in ji Allah, wa qala maliku, sai wannan sarki ya ce da malamai, kai malamai, ku zo ku bani fatawa. Inni ara sab'a baqaratin, ni na ga shanu guda bakwai, simanin, kiba-kiba, wato kosassu, ya akuluhunna sab'un ijafun, amma na ga wasu kanjamamu suna cinye su. Na ga wasu busassun shanu suna cinye kosassu guda bakwai. Eh, cinyewa kenan. Wa sab'a sumbulatin khudir, kuma na ga wasu zanganniyoyi guda bakwai koraye, wa ukhra ya bisatin, kuma na ga wasu zanganniyoyi na hatsi busassu su kuma. Yana cewa ya ayyuhal malau, ya ku manyan malamai, masana, malaman fada ƙwararru, ya ku manyan mutane, aftuni fi ru'yaya, lalle ina so ku bani fatawa a cikin wannan mafarki nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in dai kun kasance kuna iya fassara mafarki. Yanzu malaman fada aka sako wannan. Shi ko malami in bai san abu, wani lokaci wayo yake yi, sai ya yi dabara, sai ya kifar da hankali, ya zama malamin da na kumfisharo, sai ya zama malamin kumfisharo. Kalu, sai malaman suka ce, kai sarki, wannan abu gasu halami, wannan ai shiriri ta mafarki ne kawai, jin daɗin bacci ne. Wa ma nahnu bi tawil al ahlami bi alimina, mu kuma ka san ilimin mu bai takaita ainihin cikin tawil al ahlami, cikin fassarar shiriritar mafarki ba. Mu ilimin mu ba irin wannan ba ne. A to kaga Allah ya kawo an zo gaba, faɗuwa ta zo daidai da zama. Shi wannan saurayi wanda Annabi Yusuf ya fassara musu mafarkinsu na maganar shi zai fita, tunda ya fita ya yi free, ya yi khalas. To yanzu sai ya tuna da Annabi Yusuf. Yanzu an doze lokacin halara ta gama aikinta, ta gama jan lokacin da take so ta ja a cikin hukuncin kaddara. Wa qala allazi naja minhuma, wanda ya samu kuɓuta daga cikin wadancan samari guda biyu, wadda kara ba da ummatin, sai ya tuna bayan dogon lokaci. Ummatin a nan zamani ba ake rage. Sai ya tuna wancan alkawari da Yusuf ya ce ka tunatar da ubangidanka ni. To bayan ummatin, dogon lokaci kenan, sai ya daga hannu gaban mai martaba, mai daraja, mai alfarma, ya ce ina da neman izini. Sai sarkin ya bashi izini, ya ce me kake so ka faɗa? Sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan ɗauki nauyin fassara muku mafarkin nan, ma'ana na san wanda zai iya fassarawa, zan zo muku da fassarar mafarkin nan, amma sharadi fa arsiluni, ku aika ni. Eh, shine fa arsiluni, ku aike ni. In dai kun aiken, zan je nema in zama malam gunsa, in je dan masanin Kano kenan, wato malam gunsa wanda zai je dan guntso wani abu, shi ma ba sanin ya da yawa ba, ya dan guntso kawai sai zo shi ma ya ci kasuwa. Sai ya ce to abin da nake so ne ku aike ni, in kun aike ni zan zo muku da ainihin fassara mafarkin nan. Wannan ita ce aya ta 45 a cikin wannan sura ta Yusuf. Saboda haka hakan ku suka yi, suka aike shi, ya dawo cikin kurkukun. Da ya dawo cikin kurkukun, yana zuwa sai ya ce Yusufu ayyuhas siddiqu. Kaga ya kawo ayyuka don girmamawa. Ma'ana ana nuna maka duk lokacin da kuka taso da mutum, ko ka san san da aka haife shi, ko ɗanka ne ko jikanka ne, sai Allah ya bashi wata alfarma, i maza kiranye shi da wannan alfarmar da ake kiransa. Kada ka san mutum Shu'aibu sunansa, ala sabilil misali, tun a da ɗan ƙarami ya taso, to sai ya zama malami kullum Shu'aibu, to wannan Allah kake wulakantawa.
Ko ya zama alhaji, karakake faɗa abin kuma ana faɗa, ko wani yallaɓai ko excellency ko honorable ko makamantan irin wannan na darajar girma, ranka ya daɗe, amma kai ka kasa saba wa bakinka da faɗan wannan abin dan hassada da raini, to kaga ka wulakantar da abin da Allah ya girmama shi, kuma Allah baya barin irin wannan. Saboda haka za mu zo mu sami yan uwansa ma waɗanda suka jefa shi rijiya ɗin nan ma, ayyuhal azizu suke ce masa, ya babban mutum, ayyuhal azizu. To shi ma wannan na cikin kurkukun da ya dawo, mai Qur'ani ya koya mana cewa Yusufu ayyuhas siddiqu, ya Yusuf, ayyuhas, ya mai gaskiya, ya wanda ake gaskatawa, shine ayyuhas siddiqu. Abtina, ranka ya daɗe, mai gaskiya, babban mutum, ka ba mu fatawa. Ina so ka ba mu fatawa fi sabai bakaratin, a cikin maganar shanu guda bakwai, simanin, ƙosassu, ya akuluhunna sab'un ijafun, kuma an yi mafarkin cewar kanjamammu suna cinye su, wasa bai sumbulatin khudrin. Ayyuhas siddiqu, ya kai Yusuf, ba ni labarin zanganniyu guda bakwai koraye, wa ukhara ya bisatin, ba ni labarin fassarar zanganniyu guda bakwai busassu, la'alli arju ila nas. Ni so nake neman zama malam, ni din da ke so ka koya mun, ka koya mun neman in koma in ci kasuwar ilimin nan, in ci kasuwar ilimin nan, in koma zuwa ga mutane, la'allahum ya'lamuna, dan su san wannan mafarki, fassarar mafarkin, amma daga gare ni, ni kuma daga gare ka. Kala, Annabi Yusuf sai ya ce, to bari in fassara maka mafarkin. Abin da za ku yi yanzu a cikin wannan babban birni, wato an nuna masa maganar wani harka ce ta agric, wato harkar noma da tanadin yadda ake ajiye amfanin gona ɗin. Sai ya ce tazra'una sab'a sinina da'aban. Yanzu abin da zan gaya ma fassarar mafarkin nan, ka je ka gaya wa mutanen garin da sarkin da talakawansa da fadawa, ku buɗe filayen gona hekta hekta, ku je ku yi noma a jere shekara 7. Ku je ku yi noma da yawa shekara 7 da'aban. Fama hasattum, amma abin da kuka girbe, fadharuhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin zangarniya, sai ɗan kaɗan wanda za ku dinga amfani. Wani karatu ne na ajiyar amfanin gona nan yake kawowa a cikin ilimin da Allah ya bashi, tunda a nan gaba zai zo ya zama ministan gonar wannan ƙasa. Annabi Yusuf sai ce fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, sai ɗan kaɗan wanda za ku dinga amfani da shi na rayuwa, shi za ku sussuke ku yi amfani da shi. Summa ya'ti min ba'd zalika sab'un shidadun. Idan kun ajiye abinci, kun ajiye shi a rumbun ajiya, kun ajiye, to can gaba wannan shekaru 7 ɗin na ajiya ne, can gaba shekaru 7 na yunwa za su zo. Gaibi ce wannan, ita ma magana ce ta gaibu. Ya ce akwai shekaru 7 da za su zo nan gaba. Summa ya'ti min ba'da zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna. Za su dinga lankwame abin da kuka ajiye, ma'ana yunwar lokacin za ku dinga amfani, kamar wannan yunwar wannan shekaru ta shekarun yunwa sun cinye wancan shekarun kaka. Ai mutanen kenan, tunda ai su mutanen za su shiga cikin fari, kuma akan wannan dalilin farin, akan dalilin wannan ajiye amfanin gona har zai mallaki dan uwansa. Shi yasa duk wanda ya mallaki abincinka ya gama da kai. Duk waɗanda suka hana ku noma abinci sun gama da ku. Wannan shine magana. Duk ƙasar da ba ta da abinci tana hannu. Duk ƙasar da aka hana ta noma, aka hana ta abinci, to shi an gama da ita kuma. Saboda Suratu Yusuf tana nuna wannan idan ka zo ka kalli karatun kuma ta wani ɓangare kuma. To saboda haka Annabi Yusuf abin da ya faɗa kenan. Summa yati min ba'da zalika amun, sannan akwai wasu shekaru, am shekaru za su zo, yugasun nasu, wanda ake taimakon mutane, ake ba su ɗauki. Wa fihi ya'siruna, a cikin wannan abincin za ku dinga ɗiba kuna amfani da shi a ƙasar ku.
Kuma kuna taimakawa waɗanda suka zo nema, kuma a wannan neman ne ɗan uwansu za su zo kamar yadda muka faɗa. To shikenan, shi wannan yaro matashi ya ji wannan fassara kuma ya ɗauko ta, ya haddace ta. Yanzu sai ina? Sai fada. Yanzu zai taho fada inda sarki ya tambayi fassarar mafarki, malamai ba sani ba. Saboda haka to a yanzu Qur'ani sai nuna shi wannan ɗan aiki hamma ya dawo. Da ya zo ya ba da labari ga wannan sarki yadda za a yi da noman da komai. Ah, to ai mai ilimi shine abin tafiya, in dai ba al'ummar da ba ta son ci gaba ba. Duk al'ummar da take son ci gaba, to da masu ilimi take magana, ba ta asubanci kowa ne ya san wane, kowa ne yana da alfarma ko bai iya ba. Tabarga za a yi. Yanzu abin da zai afku a nan, wannan Annabi Yusuf da aka ɗauke shi daga rijiya, aka zo aka sayar da shi a bawa, ya shiga kurkuku saboda wasu dalilai. To wannan sarkin yanzu abin da zai faɗa, bari mu ji abin da zai faɗa. Wa qala maliku, sai wannan sarkin gari ya ce, ituni bihi. Kai wannan da ka zo ka ɗauko wannan ilimin, ba ma kai ba, a zo min da wannan mai fassara mafarkin, a zo da na asalin, da shi za mu yi aiki. Da masu ilimi ake aiki. In dai aka shigar da san zuciya za a yi aiki da jahilci. Aiki da jahilci bai taɓa amfanar da komai na alkhairi ba, ko a farko ko a ƙarshe, kuma har abada. Shi wannan sarki ya ce a zo mun da wannan mai sanin ilimin fassara mafarki. Fal ilmu umri hu imamul amali kama ata an daha khairur rusuli. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, inna ma yatadhakkaru ulul albab. Da maganar ilimi ke ce, kai ku zo mun da shi, ituni bihi, ka zo mun da wannan wanda ya fassara ma mafarkin nan. Shikenan wannan yaro ya dawo kurkuku, zai gaya wa Annabi Yusuf. Falamma ja'a rasulu, lokacin da wannan yaro ya zo wa Annabi Yusuf, ar-rasulu a nan wannan yaron wanda ya free a cikin kurkukun ya fito, an gane ko? Shine ar-rasulu a nan, ba Annabi Yusufun ba, ba kuma rasulu manzon Allah na Muhammadu ba. A falamma ja'a rasulu, lokacin da wannan yaro ya dawo Annabi Yusuf, sai ya gaya Annabi Yusuf, ai ana neman ka ma, fito. Shine manzo Allah ya ce Yusuf yayi tawalu a nan. Manzo Allah ya ce da ni ne Yusuf da aka ce in mazan fito ina daura, ai manzan fito. Tawalu ne na manzon Allah. To shi kuma Annabi Yusuf ya san abin da mata suka faɗa a kansa na dalilin shigar da shi cikin kurkuku. Sai Annabi Yusuf ya gaya wannan yaro, kala, Annabi Yusuf ya ce, irji ila rabbika, koma gurin sarkin, ai ba zan saurin fitowa ba sai an wanke ni tukuna, sai an wanke ni daga kazafin matan nan cewa na nemi Zulaika na shiga kaza kaza. Koma gurin wannan sarki, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatana aydihunna, me labarin matan nan da suka yanyanke hannayensu? Inna rabbi bi kaidihinna alimun, Ubangiji Allah ya san tanadi mata suka yi min na tubu. Kala, shikenan wannan ainihin magana niswatin lati qattana aydihunna, inna rabbi. Qala ma sha'nukunna izrawattunna Yusuf an nafsi. Ku mata da ke Zulaikha da waɗannan matan ministoci waɗanda suke Annabi Yusuf, ku bani labari da Allah, me gaskiyar halin Annabi Yusuf? Kaga bincike ake, kada ka ji kawai an yi kaza ga mutum kai baka bincika ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wannan irin tsarin kuma sai ka je Suratul Naml, ɓangaren Annabi Sulaiman, za ka ji irin wannan yadda tsarin mulkin ma yake tukuna bayan irin wannan. To saboda haka ya tambayi mata, yaya magana Yusuf kuwa? Kulla suka ce, hasha lillahi, subhanallah, ba gaskiya muka faɗa ba a farko, kazafi ne, kyansa ne ya kai kyau muka ce sai ya yi lalata da mun baka bai shuru. Hasha lillahi, ma alimna alaihi min su'in, ba mu san wani neman mata a tare da shi ba. Shine karatun. Kala timra Adil Aziz, sai wannan mata Zulaika da ta keta wa Yusuf riga, sai ta ce, to al'ana hasal haqqu, yanzu na tabbatar gaskiya ta bayyana, ni ma daman ban Yusuf bai neme ni ba, tunda kun yi shaida da kanku a gaban sarki, tabbas Yusuf bai neme ni ba. Ana rawatuhu an nafsi, Ni ne sha'awar Yusuf a karan kaina, ba shi ba. Wa innahu la minas sadiqina. Wallahi Yusuf yana daga cikin gaskiya. Za mu tsaya a nan saboda lokaci ya riga ya tuwo mana, saboda yanayi na wannan na lokaci da lokaci yake ake. In Allah ya bada dama, sati ne zuwa adadin an shiga yanayi na damuna, wasu lokaci za a fito a ga alamun hadari ko makamancin haka, ko kuma tarurruka da ake na zikirrukan shekara, ba mamaki ga wani abin ya faru. Amma dai dai lafiya lau, gari lafiya, insha Allah sati mai zuwa za mu dora daga inda muka tsaya na wannan shaida da Allah ya kuɓutar da Annabi Yusufu. Amma ba sai bayan shekara 7. Da yawa akan iya shiga matsala a ta kita murmura kaza kaza, wani wani kaza, wani wani kaza, da ƙarshe sai ya fahimta wata hikima ce ta Ubangiji a cikin al'amari kuma. To haka al'amari yake, shi Allah baya gaggawa. Saboda haka insha Allah za mu tsaya nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.